A labaran namu na yau za ku ji cewa muna ɗauke da rahoto akan badakala tsakanin ƙungiyar Barcelona da ɗan wasa Ilkay Gundogan, wanda wasu suke tunanin dalilin hakan ne yasa ɗan wasan bai buga wasan da Barcelona ta doke ƙungiyar Valencia a ranar Asabar ba a wasansu na farko na gasar La Liga. Yayin da shi ma fa ɗan wasa Raheem Sterling ya ji uwar bari, inda yake neman ƙungiyar Chelsea da ta taimaka ta bashi damar magana da ita cikin gaggawa. Har wa yau muna ɗauke da rahoton da za ku ji cewa ƙungiyoyin da ke hamayya da juna, Barcelona da Real Madrid, za su shiga filin daga akan ɗan wasan Ingila. Tabɗijan. Wani labari mai zafi-zafi da ɗumi-ɗumi. Shin ko kun san cewa ɗan wasa Joao Felix ya fito ya bayyana cewar shi fa ba zai sake komawa Barcelona ba saboda wata annoba da ke a Barcelona? To jama'a, ku biyo mu a cikin bidiyon tamu domin samun cikakkun labaran. Amma kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe, domin hakan zai ba ku damar ci gaba da samun labaranmu da zarar mun ɗora. Ƙungiyar Sporting Lisbon tana ci gaba da tattauna da ƙungiyar Barcelona don siyan ɗan wasa Vitor Roque, cewar Fabrizio Romano. Ɗan wasan na gaba yana fama da rashin buga wasanni na yau da kullum a Barcelona tun lokacin da ya koma kulob ɗin daga ƙungiyar Athletico Paranaense. Ɗan wasan da ya buga wasanni 14 a gasar La Liga ƙungiyar ta Catalan tun bayan zuwansa a watan Janairun shekarar 2023. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United dai tana jira har zuwa ranar ƙarshe ta kasuwar saye da sayar da 'yan wasa kafin ta fara zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Brentford Ivan Toney, da fatan kuma za ta tilasta wa ƙungiyar ta Brentford rage farashin da take nema kan ɗan wasan na ƙasar Ingila. A ɓangaren wakilan ɗan wasan shi kuma, wakilan Toney a halin yanzu suna tattauna da kulob ɗin Al-Ahli na gasar Saudi Arabia, wanda ke neman biyan kusan fam miliyan 35 kan ɗan wasan na Ingila, cewar jaridar Teamtalk. A nan kuma za ku ji cewa a wani yunkurin kuma, golan ƙungiyar Valencia Mamardashvili zai iya maraba da koma ƙungiyar Manchester United a wannan bazarar, yayin da kuma ake ci gaba da tattauna kan sauya ƙungiyarsa zuwa ƙungiyar Liverpool. Ita kuma ta ɓangaren ƙungiyar Liverpool tana ganin ɗan wasan Crystal Palace Magui a matsayin cikakken abokin wasa na dogon lokaci ga ɗan wasa Ibrahima Konate, kuma sun shirya yin hamayya da ƙungiyar Newcastle United kan ɗan wasan na ƙasar Ingila da aka kiyasta darajarsa akan fam miliyan 75. Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwan ka na farko. A nan kuma za ku ji cewa mai tsaron gida Aaron Ramsdale na ƙungiyar Arsenal yana da burin barin ƙungiyar kafin rufe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Yayin da kuma jaridar Mirror ta bayyana cewa ƙungiyar Manchester City na shirin baiwa ɗan wasan tsakiya Rodri sabon kwantaragi da ƙarin albashi na fam 375,000 a duk mako domin ci gaba da zama a ƙungiyar da kuma daƙile sha'awar Real Madrid a kansa, domin ta hura wuta tana ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan. Yayin da ƙungiyar Liverpool har wa yau za ta iya jira har zuwa kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu kafin ta sake yin wani babban yunkuri na siyan ɗan wasan tsakiya, bayan da Martin Zubimendi na ƙungiyar Real Sociedad ya yi watsi da tayin da suka yi masa, kuma koci Arne Slot baya son ƙulla yarjejeniya da wani ɗan wasa cikin gaggawa wanda daga baya zai sa su yi da na sani idan suka fahimci cewa ɗan wasan bai dace da ƙungiyar tasu ba. Amma ɗan wasa ɗaya tilo da zai iya zuwa ƙungiyar Liverpool shine ɗan wasan baya na ƙungiyar Rennes, wato Adrien Truffert. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya kasance a matsayin wanda ƙungiyar take so domin maye gurbin ɗan wasa Andy Robertson. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Scott McTominay ya yanke shawarar koma ƙungiyar Napoli bayan ya tattauna da kocin ƙungiyar Antonio Conte, amma ƙungiyar ta gasar Serie A za ta nemi ɗan wasan tsakiyar na Manchester United ne kawai idan ta siyar da ɗan wasan gaba Victor Osimhen. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ta shirya yin hamayya da abokiyar hamayya ta, wato Real Madrid, don siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Liverpool Trent Alexander-Arnold idan har ya bari kwantaragin sai kare a bazara mai zuwa. Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasa Joao Felix ya yanke hukuncin kin komawa Barcelona a bazaran nan saboda baya son sake fuskantar annobar ƙarancin albashi da ake yi a Camp Nou. A halin yanzu ɗan wasan gaban na Atletico Madrid yana tattauna da ƙungiyar Chelsea. Makomar Felix tana da alaƙa da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea, wato Conor Gallagher. Idan ƙungiyoyin biyu ba za su iya ƙulla yarjejeniyar ba, Atletico Madrid a shirye take Ta koma domin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Valencia Javi Guerra. To da ɗa'anan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Chukwuemeka zai iya barin ƙungiyar Chelsea, kuma ƙungiyar Crystal Palace ce ke kan gaba a fafutukar ɗaukar ɗan wasan. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal har wa yau na duba ɗan wasan bayan ƙungiyar Palmeiras mai shekaru 18 Vitor Reis, amma suna sa ran fuskantar gogayya daga ƙungiyar Real Madrid domin ita ma tana kallon ɗan wasan. Yayin da anan za ku ji cewa har wa yau ƙungiyar Liverpool ba ta da shirin ɗaukar ɗan wasan gefe na ƙungiyar PSV Eindhoven Johan Bakayoko kafin ƙarshen kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. A nan kuma za ku ji cewa Victor Osimhen ya shirya yin watsi da sha'awar da Arsenal da Chelsea ke yi masa, kuma yana neman komawa ƙungiyar Paris Saint-Germain, cewa jaridar Sun. To daɗa, a nan kuma za ku ji cewa labari da ɗumi-ɗumin shi, ƙungiyar Galatasaray za ta koma kan bakanta na son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Barcelona Ilkay Gundogan idan ƙungiyar ta Catalan za ta bar shi ya tafi a kyauta a wannan watan. Gundogan mai shekaru 33 bai buga wasan farko na gasar La Liga da Barcelona ta yi da ƙungiyar Valencia ba saboda rauni, amma wasu rahotannin daga kafafen yaɗa labarai sun ce hakan ya faru ne saboda yana neman barin ƙungiyar. Kocin Barcelona Hansi Flick ya tabbatar da cewa ya yi magana da tsohon ɗan wasan na tsakiyar Manchester City akan makomarsa a makon da ya gabata, amma kocin ya tabbatar da cewa ya imanin ɗan wasan zai ci gaba da zama. Majiyoyi da ke kusa da ɗan wasan sun ce Gundogan ya samu matsalar ciwon kai ne a wajen atisaye bayan da ya fara samun ciwon kan tun a wasan sada zumunta da suka doka da ƙungiyar Monaco a ranar Litinin ɗin da ta gabata, kuma lamarin ya tilasta masa ƙin shiga wasan da suka doke ƙungiyar Valencia da ci 2-1 kenan. Kuma tabbas jita-jitar na ci gaba da wanzuwa game da makomarsa, yayin da ƙungiyar Galatasaray ta ƙasar Turkey ke ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da aka ce suna matuƙar sha'awar ɗan wasan na ƙasar Jamus. Kuma a ƙarshen makon nan ne gidan rediyon Catalan ya rawaito cewa Gundogan ya miƙa kansa ga tsohon kulob ɗinsa Manchester City, yayin da ita ma ƙungiyar ta Manchester City ta bayyana cewa tana sha'awar dawo da Ilkay Gundogan a kulob ɗin. Ɗan wasan mai shekaru 33 da ya ci wa City ƙwallaye 44 tsakanin shekarar 2016 zuwa shekarar 2023 kafin ya koma Barcelona a ƙarshen kwantaraginsa, kuma ya lashe kofunan Premier League biyar da na zakarun Turai a lokacin da yake ɗan wasan ƙungiyar Manchester City. Kada ku manta da ku danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwan ku na farko. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea ta shirya yin watsi da ɗan wasa Raheem Sterling, Trevoh Chalobah, Armando Broja da Ben Chilwell a bazara, kuma ƙungiyar Manchester United na cikin ƙungiyoyin da ke son ɗauko ɗan wasan bayan hagu Chilwell. Raheem Sterling shi kuma yana son yin tattaunawar gaggawa da shugabannin ƙungiyar Chelsea bayan an cire shi cikin tawagar 'yan wasan da suka buga wasa da ƙungiyar Manchester City. Raheem Sterling yana cikin kanun labarai yayin da wakilansa suka fitar da sanarwa a ranar Lahadi cewa ɗan wasan bai kasance a cikin tawagar 'yan wasan ba. Jaridar Evening Standard ta rawaito cewa an gaya wa Sterling a ranar Juma'a cewa yana da 'yancin barin ƙungiyar saboda Chelsea ta sayi wasu 'yan wasa domin maye gurbinsa, kuma ɗan wasa Pedro Neto ya koma ƙungiyar kuma ya buga wasan a ranar Lahadi bayan da ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Wolves akan euro miliyan 54. A baya dai an yi tayin Sterling ga ƙungiyar Juventus, amma hakan bai kammala ba saboda matsalar da suka samu akan albashinsa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Aston Villa, Real Betis da kuma ƙungiyar Roma duk suna zawarcin dan wasan tsakiya na ƙungiyar Tottenham Giovanni Lo Celso, wanda aka kiyasta kuɗinsa akan fam miliyan 13. Kuma shi ma kocin ƙungiyar Fenerbahce Jose Mourinho na shirin kai farmaki a ƙungiyar Tottenham don siyan dan wasan tsakiyar Giovanni Lo Celso, wanda zai maye gurbin Giovanni Lo Celso na iya zama ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Juventus Manuel Locatelli, wanda ke kan gaba a jerin 'yan wasan da koci Ange Postecoglou ke nema. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar West Ham ce ta fi dacewa da ɗan wasan gaba na ƙungiyar AS Roma Tammy Abraham, wanda shi ma ƙungiyar Saudi Arabia ke zawarcinsa. Babban tayi daga ƙungiyar Newcastle United zai iya zuwa nan ba da jimawa ba kan ɗan wasan gaban Barcelona Ferran Torres, cewa jaridar Insider Football. Jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada dai ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Ball will fall for